Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gida na kashi na 30. A Lagos ko kwana 5 ana shirya babban bikin baikon Mahir da Taslim, sai gyara ta Momi take sosai gudun kar ya zo musu da abin damuwa. Mahir da Ummi kuwa ɗaukewa yaranta wuta ta yi, inda ta kori Samiha da Hidaya tare da cewa kar ta kuma ganin su Adima kuwa. Kar ta kuma ganin su Adima kuwa sosai Ummi ta hana ta sukuni tare da saka mata ido. Gefe ɗaya suna rusa Nazir da mahaifin shi, duk wani abin da yake da saka hannu a kai sai da Mahir ya mishi cunan 'yan sanda, sannan yasa aka kama mishi Nazir. Ya duba zanen dragonfly da ke bayan shi kafin ya ƙyale su. Duk da wannan fafutukar, zuciyar shi yana ga matar shi wanda yake yawan mafarkinta cikin kuka da damuwa. Ya matsi ya gama da su Nazir ya bazama neman matarsa kamar yadda yake ji a jikin shi tana cikin damuwa. Don haka ya mai da hankali sosai, inda ya kuma saka wani wasan chess ɗin. Wannan karan yana jin da ƙwarin gwiwa ke da ra'ayin buga wasan, don haka ko da ya gayyace su dariya suka saka tare da tabbatarwa za su yi nasara a kan shi. Algeria kuwa a hankali take tafiya ƙafafunta a kumbure, gashin kanta yayi buzu-buzu. Duk inda ta tsaya sai an kore ta don ganin mahaukaciya suke mata. Ita kuwa tsakaninta da Allah take neman danginta. Idan ta ji yunwa ta koma gefe ta zuba wa titi idanu tana kuka. A yanzu take kuma yarda da cewa Mahir shine ya fi dacewa da rayuwarta. Da suka mata haka da ta za ta zauna ta gaya mishi tabbas zai kawo ta. Gashi bata haddace namban shi ba balle ta yi ƙoƙarin kiran shi. Haka ta yi kuka har ta gode wa Allah. Da yawan mutane idan suka ganta jefa mata kuɗi suke tare da 'yan guntun abinci, haka za ta ɗauka tana ci. Dr. Shan Abdullahi Kilirga zaune suke sun saka mahaifiyarsa a gaba, ta yi shiru tare da juya cokalin da ke hannunta. Jiya na yi mafarkin Umar da Salha tare da wata yarinya, zuciyata tana raya min ‘yarsu tana raye kuma tana buƙatar mu a tare da ita. Tare insha Allah za mu neme ta, amma kuma ai zuwan Hussein ya tabbatar ta rasu. Wani hararar shi ta yi sannan ta ce mishi, Abubakar baka da kirki, bata mutu ba, tana raye amma ban san inda take ba. Assalamu alaikum tsohuwa mai ran ƙarfe, in ji Dr. Nas. Likita bokan Turai, barka da zuwa, ina Saudat da mahaifinki? A hankali ta isa kusa da ita ta zauna tare da kallon wani ƙaton hoton kakansu. Dada, mutumin nan yana kama da wata mara lafiya da ta gudu a cikin asibitinmu. Ta nuna Alhaji Abdullahi Kilirga. Haba, ta tambaye ta. Wallahi yarinyar daga Najeriya take kuma bata san kowa nata ba, ta zo neman su, gashi an mata cunan kayan maye a cikin jakarta. Karki miƙewa mai girma minista ya yi da Abubakar tare da sauran 'yan uwan shi. Nas, ina take yanzu? Wayarta ta ciro tare da nuna musu hoton Nur. Ai kuwa Dada tana gani ta fashe da kuka tana gaya musu jikar ta ce. Kar wani ya shigo mata sashen ta sai da Nur. Maza su bazama neman Nur. Ita kuwa Dr. Nas ta sha addu'o'i. Ana haka aka bazama neman ta, sannan Dr. Hisham Abdullahi ya kira barista yayan maman Nur ya gaya mishi, Barakai, Nur tana ƙasar nan amma ba su san inda take ba, don Allah ya taimaka musu da sojojin ƙasa a bazama neman ta. Ni kam tafiya ta na yi bakin kogi wai ta yi wanka a nan, ruwa ya kusa tafiya da ita. Aka samu wasu mutane suka fito da ita. Ƙafarta da ta ji ciwon yana nan sai ƙara ruruwa yake don jan shi take zunzurutun yana neman lalacewa. Haka ta ɗauki kayanta ta saka tare da barin gurin. A Lagos kuwa ganin Mahir ya tarbo su ya sa suka san yadda suka haɗa kai aka sace ɗan gidan Hidaya wadda suka tafi mall, aka sa lallai sai Mahir ya janye wasan ko kuma su kashe yaron. Babu yadda ya iya, dole ya haƙura da wasan ya janye, sannan suka buƙaci ya je. Tunda suka maido da yaron shi kuma suka riƙe shi tare da bashi wahala kamar ba za su bar shi ba. Bayan wata 2 ƙarshe baban Nazir ya fito wa Ummi a mutum sak ya ce ta saka hannu akan takardunsu. Babu musu ta saka hannun, sannan ta tafi da Adima. Ya ce mata, kamar yadda Mahir ya yi min sanadin baƙin cikin ‘yata, haka ke ma zan miki sanadin baƙin cikin ‘yarki. Kamar yadda ya gaya min zai bi ‘yar cikina ta baya, haka shi ma zan saka abu bayan ‘yarki. Kamar yadda ya cusa min baƙin ciki, haka ke ma zan cusa miki. Zan ba wa Nazir damar ya yi ta kwanciya da ita har sai ta daina motsi. Dariya Ummi ta sannan ta ce mishi, da a ce mata zalla na haifa da zan fashe da kuka.
Amma da na samu Allah ya bani garkuwa sai bana jin komai. Je ka da ita, iya cikin gidan nan zaka iya fita da ita, ba sai ka samu damar fita waje da ita ba. Haka ya fita da ita daga cikin gidan cikin isa da gadara, sai dai me 'yan sanda da suka kewaye shi ya sa shi sake yarinyar. Murmushi Mahir ya lokacin da ya fito daga motar 'yan sanda. Mai da gilas ɗinsa ya yana murmushi ya isa inda yarinyar take ya miƙa mata hannu da gudu ya isa jikin shi tana kuka tare da gaya mishi abin da baban Nazir ya ce. Ya isa, ina Shibha, bar kuka, ƙarshen su ya zo. Jiyawa ya yi tare da kallon 'yan sanda ya ce musu kar ku mishi komai, ku saka idanu a kan shi, amma insha Allah jibi za a yi baikona da Taslim. Babu musu suka bar shi ya tafi, sannan suka zagaye gidansu. Taslim kam tana can Nazir yana kwakule ta, kuma iyayenta suna makale da su zunzurutun kwaɗayi. Ko da aka ce an sace Mahir ba su damu ba, kawai abin da suke buƙata a yi komai a gama, don haka suka mai da hankali akan 'yarsu. A lissafin Mahir cikin Nur wata 5, don haka yake ƙoƙarin ya gama abin da zai yi ya bazama neman ta, saboda rabon shi da ita wata 2 da wasu kwanaki kenan. Don haka ya sake kuɗi aka fara shirin baiko babu ɓata lokaci. Ana gobe baikon ba sai da aka zabga rikici da Nazir da ita kanta Taslim ɗin, domin ya ɗago tana ɗauke da cikin shi, don haka ya fara mata maganar kar ta kuskura da zubda mishi, ita kuma ta yi mishi maganar banza, ya kama ta yi mata dukan kawo wuƙa. Amma iyayenta da yake mayun kuɗi ne, tura musu kuɗi baban Nazir ya suka yi shiru, amma duk da haka ransu ya ɓaci, don tun da suke ba su taɓa tunanin za su daki 'yar gwal ba, sai gashi Nazir ya mata dukan da sai da aka kwantar da ita asibiti domin aman jini ta yi ta yi ta yi. Tun suna ɓoyewa har suka gaya wa Mahir abin da ya faru. Cikin ko in kula ya gaya wa Ummi, da kanta ta je asibitin ta samu yarinyar cikin mugun yanayi. Bincike aka yi aka gaya musu ɗau dukar da aka yi mata a cikinta ya ɓata mata hantarta, shi yasa take aman jini. Sanadin da ya sa Ummi ba wa Mahir umarnin a kama Nazir da mahaifin shi, babu ɓata lokaci aka kama su. Iyayen Taslim kamar za su yi hauka sakamakon jin 'yarsu za ta iya rasa rayuwarta, gashi nan dai ba su samu yadda suke so ba, ga 'yarsu a kwance, don haka suka tattara da ita suka tafi Algeria. Bayan an kama Nazir da mahaifin shi aka garkame su, inda ake tuhumar su laifin shirya hatsarin jirgin ƙasa, sannan aka kuma fitar da sakamakon lalata sunan kamfanin Hamud, sannan da kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Suka yi ta bankaɗo mummunan ayyukan da suka aikata tare da hana su bel ɗinsu, sannan aka shigar da su ƙara akan lokaci. Abin da mugun taɓa zuciya, Zulfa da mamarta guduwa suka yi bayan sun kwashe dukan dukiyar da yake nasu wanda zai taimaka musu yin ƙaramin rayuwar da za su fara nan gaba. A can Algeria kuwa har sauka Alkur'ani ake don Allah ya bayyana musu Nur. Kullum Dada sai ta yi kuka saboda damuwar halin da jikarta take ciki. Ummi, don Allah ki rufa min asiri, wallahi zuciyata za ta buga, na yi iya haƙurin da zan yi, please I need my wife. Ba zan banza ta yi da shi ta ci gaba da aikinta kamar ba ta san da abin da yake roƙonta ba. Amma Maryam, Hajiya don Allah kar ki saka baki akan wannan al'amarin, ki ƙyale ni da Muhammad. Ummi ta katse Hajiya. Shiru ta yi tana kallon yadda Mahir ya tara kasumba da uwar gemu. Kai dalla can, tashi ka je ka gyara kanka, ka wani zauna buzu-buzu da kai sai ka ce mai cutar hauka. Hajiya, in ji Hajiya. Hajiya ni fa ba zan je ko ina ba, kawai Ummi ta gaya min meye mafita da aure na da Nur. Hajiya ni fa ba zan je ko ina ba, kawai Ummi ta gaya min meye mafita. Cak ta tsaya da aikin da take a kan laptop, ta juya tana kallon shi, bata ce mishi komai ba, ta juya tare da wurga mishi takardar. Ka aure ta ba bisa son ranta ba, ka yi ta amfani da ita ba bisa ka'ida ba. Yanzu Ummi Nur ɗin ce ta gaya miki haka? Daƙuwa ta yi masa da hannu bibbiyu tare da mishi alamar da yana kusa sai ta watsa mishi mari. Ƙaniyarka da zaka zo kusa da ni sai na maka shegen duka. Miye ba za ta faɗa ba? Ka san irin kukan da take yi idan ta tuna ta rasa duk wani abin da ake wa 'yar gata saboda rashin hankalin da kai mata. Ka san dalilin da yasa ta yi ta maka borin ba ta son zaman nan? Tunda ta ji labarin wacce aka yi auren ku.
Auren ku tun farko, tuni kishinka ya gama turnuƙe ta, mara kirkin mutum kawai. Yarinyar nan haka ka aure ta, ko ɗan irin abubuwan al'ada babu. Ka gama raina mata hankali da cewa mafarki take, to wallahi ta gaya min rabuwa za ta yi da kai, ina gaya maka. Miƙewa ya cikin jin haushi da ɓacin rai ya ƙi kula takardar da zai saka hannu ya saki Nur. Wallahi in dai ana ɗaura igiyar aure sau 1000, to na kuma damƙe auren Nur a kaina, na ga wanda zai yi wannan aikin, amma ba dai ni ba. Ya juya fu kamar zai yi hauka saboda yana matuƙar son matar shi kuma baya jin zai iya sakinta. Kallon ta Hajiya ta yi tare da cewa, na san yadda yarinyar ta koma gurin 'yan uwanmu, to wallahi ina tausaya mishi, domin matuƙar ta isa hannun Hajiya Dada, to wallahi ina tausaya wa Muhammad don kuwa. Hajiya, na fahimci haka, shi yasa nake ƙoƙarin na koya mishi yadda zai jure abin da zai biyo baya, domin bana manta lokacin da Ubaidillah ya yi faɗa da Su'ada yadda kowa ya juya mishi baya. Ga su yanzu har da yarinya da suke shirin aurar da ita, Dr. Nas. Kuma ban san baban Nur ba, sai shi kawai na sani da Abubakar da Dr. Hisham Abdullahi Kilirga. Kin san Umar ya ƙi zaman Algeria ne, aiki da China da kuma Turawa ya hana shi zama. Rabon Nur da 'yan uwanta ya dawo da shi daga China, ko da aka yi auren haka ya tafi ya bar ta, sai da ya shekara 2 ya dawo ya tafi da ita. Ita kanta ta zo duba dangi, kin ga ya je Algeria kenan ya zo Najeriya. Dan shi Dr. Abdullahi Kilirga ya ƙi ya bar yaran shi a nan Najeriya, ita ma Dada da take 'yar Najeriya ya ƙi barin ta zuwa akai-akai. Kakan wancan yarinyar masu shegen son abin duniya suka zauna a nan ɗin. Ta wani bi gefenta da harara zaka zata Taslim ɗin tana gurin ne, zunzurutun tsanar da ta yi wa Taslim ɗin ne kawai. Amma Hajiya, wace irin dangantaka ce tsakaninku da su Nur? Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, Blem da Dr. Kalirga 'ya'yan mace da namiji ne, kamar ɗan Mahir da ɗan Hidaya. Ni ba na son Blem, aka bani shi domin Kalirga yayana ne uwa ɗaya uba ɗaya, shi ma an ba shi ƙanwar Blem mai suna Hafsat, amma ita ba su jima ba Allah ya mata rasuwa, don haka yana cikin jimamin mutuwar ya samu aiki da Gombe. Yana a nan ya haɗu da Aisha, kasancewar ya yi auren gidan ya sa ba a mishi iyaka da auren Aisha ba. Amma dukkanmu dangin juna ne, amma ba ma cika auren bare daga farko sai 'yan gidanmu. Ni ma da zamana ya ƙi da Blem shine aka raba auren. Daga baya shi ma Hamud zaman cikin gidansu ya hana shi sukuni, ya tattara ya dawo nan ƙasar da zama. Dan ya fahimci hankalin shi zai fi kwanciya. Lokacin da ya gaya min ban hana shi ba, don na san babu mamaki arzikin shi ne yake kiran shi, ashe har da rabon haɗuwa da mutuniyar arziki irin ki. Shiru Ummi ta sannan ta ce, ikon Allah, ki ga yadda Ubangiji yake al'amarin shi, gashi kuma Allah ya haɗa wannan al'amarin cikin sauƙi. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, eh mana, kuma kin ga abin da Nur take haka yayana yake yi akan gaskiyar shi, shi yasa ya ƙi zaman Najeriya domin bai iya ɓoye abu ba. Asali ma mutanen unguwarmu shakkar shi suke. Gyara zama Ummi ta yi tare da kallon Hajiya sannan ta ce, to takwaran Muhammad ga shiru ta yi sannan ta ce, mutum ne mai wadatar zuci, yana da haƙuri sosai, sannan yana da matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya ba wa kowa damar yin abin da yake so. Mutum ne mai ra'ayin kowa ya yi abin da yake so, shi yasa mutane suka yi ta mishi abin da zai ɓata mishi rai. Mutumin nan zan iya cewa baƙin cikin mutane ya kashe shi, domin ba iya 'yan uwan shi kaɗai suka ɗauki alhakin shi ba. Yadda take ba da labarin kakan Mahir sai ya baka tausayi, duk da kuwa auren ƙiyayya ce, amma ta faɗi quality na halayyar shi. Mutum ne mai matuƙar kirki da haƙuri da jama'a. Ta faɗi abubuwa da yawa wanda ta ce kafin ya rasu ya sa a kira ta ya gaya mata fushin da baban Mahir yake da shi don ya gaza mishi adalci yarinyar da zai aura. Dan uwan shi Mahmud ya ɗauke ta ranar auren shi da Safur, kuma mahaifin bai magana ba, shi yasa ya bar musu gidan. Gab mahaifin shi zai rasu ya koma gida. Ta gaya mata abubuwa da yawa akan familin ta da na su kakan Mahir kafin suka tashi. Yallaɓai mai kan mint kuwa da uwar kai kamar kusan kusan yaƙi yana barin gidan Ummi gurin Usman abokin shi ya nufa. A nan yake gaya mishi abin da Ummi ta masa. Sai masifa yake tare da cewa matuƙar ta raba shi da Nur to tabbas mutuwa zai yi. Shan soda drinks Usman ya yi sannan ya ce, don Allah akwai wani guba Idan za ka mutu ka zo na baka, yana taimakon kashe mutum da wuri sosai, kaji? Cikin masifa ya juya yana kallon shi, baki yake yana faɗin, "Me na maka na rashin mutunci haka? Na zo da damuwa na kana gaya min maganar banza." Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.